Amma al-mas'alatu thaniya, haka ne? Mas'ala ta biyu, fa inal jumhur dhahabu ila anna wujud al-ma'u yanquduha. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa idan yanzu na yi taimama, na yi haka, ina da taimama, kawai sai na ga wannan fiye watan ɗazu rashin ruwa ya sa na yi taimama, to yanzu gashi na ga fiye wata, samun wannan ruwan kaɗai ina da ikonsa in yi amfani da shi, automatically wannan taimama ta lalace. Jumhur sun tafi kan wannan automatically. Baka yanzu kenan sai ka ce na daga cikin nawaqidut tayammum wujudul ma, a bayan nawaqid na alwala. Mun gane sannan kuwa? Wa dhahaba qawmu ila anna an-naqidu laha huwa al-hadas. Wasu suka ce a'a, ba su yarda ba, abin da yake warware taimama shine hadasi. Hadas muna hadasi kala biyu ba, ahdasun asbab. Akwai wanda suke fita daga jikinka su zama hadasi, akwai wanda suke faruwa da jikinka su karya maka alwala. Wa aslu hadha al-khilaf huwa wujudul ma'i. Hal malaci asalin wannan saɓani shine wai shin samun ruwa yarfa'u istishabu taharati allati kanat biturab, yana ɗauke cuɗanyuwar tsarkin da ake yin shi da ƙasa, aw yarfa'u ibtida'u taharatu bi, ko kuma yana ɗauke fara yin tsarki da shi. Magana ce guda biyu yayi. Magana ta fara shine, shin samun ruwa yana dakatar da aikin tsarkin da ake yin shi da ƙasa ne, ko kuma a'a samun ruwa yana hana ka yin wannan tsarkin da ake da ƙasa ne? Magana ta farko, kana da taimaman ne, samun ruwa sai ɓata ta. Magana ta biyu kuma, baka da taimamar, ganin ruwa to zai hana ka yin taimamar. Malam, ka fahimta kuwa? Famar ra'a annahu yarfa'u ibtida'u taharatu bihi, wanda shi a'a idan baka da alwala, baka da abin nan tsarki, ga ruwa, to tunda ku ga ruwa to ba zai yi kama fara yin taimama ba. Qala, suka ce in dai har farawa ne ba zai hana ka ba, la yanquduha ila alhadas. Suka ce to kawai abin da zai lalata maka taimama shine hadasi kawai. A yanzu banda, yanzu misali banda alwala, zamana nan na nemi ruwa na rasa, zan yi taimama sai na ga ruwa. Ba na zo zan yi haka kawai sai na ga ruwa. Ganin ruwan yanzu ya hana ni yin taimamar. To tunda ku ganin ruwan shi ya hana ni yin taimamar, babu abin kenan da zai lalata min ita wannan taimamar in na yi ta sai hadasi, tunda na bar yin ta dan ganin ruwa. Kuna ganewa kuwa? Amma wanda suke ganin ci a'a tarai in dai kana da ita ka samu ruwa ta ɓaci, to yanzu ba hadasi ba ne kaɗai zai ɓata ta, a wajen su samun ruwa ma yana ɓata ta. Tunda kana da ita aka ce in kaga ruwa ya ta ɓaci, kaga yanzu da fitsari da bayan gari da iska da mani da mazi da jin al'ada da jin haihuwa sun haɗa shi da ruwa da samun ruwa a waje ɗaya akan taimaka kenan ko? Amma wannan suka ce a in dai za ka yi sai ka ga ruwa to ba a baka dama ka yi ba. To kenan yanzu kai ba ruwa ba ne matsalar ka. An gane? Taimaka ba ruwa ba ne matsalar ta. Matsalar ta shine abin da zai karya ta, abin da zai karya alwala ne. Tunda yanzu ganin ruwa sai dai ka yi me? Alwala ba? Tunda ganin ruwa sai dai ne alwala, kenan abin da zai lalata min alwalan tawa shi zai lalata min taimaka ko inda na yi ta kafin daga ruwan. Allah ya sa mun gane. Wa mar'a anna, amma an gane kuwa? Wa mar'a annahu yarfa'u istishabu taharati, wanda yake ganin kuma a'a yana hana ka cin moriyar taimaman ne, qala sai ya ce nahu yanquduha, ya ce a daga kaga ruwa taimama ta tashi aiki. Fa inna haddin naqid huwa rafi' lil istisbab, suka ce iyakar warwarewan shine ɗaukewar cuɗanyuwar kar ita. Kina abin da yake nufi shine kawai abin da zai hana ka morar taimamar ka yanzu kawai samun ruwa ne. Matuƙar ka samu ruwa to ba ka da daman ka mori taimama kuma moranta ya ƙare. Me yasa? Suna da hujja fa cewa suka yi abin da ya baka dama ka yi taimama shine rashin ruwa ba. Fa lam tajidu ma'an, in ba ku samu ruwa ba ku yi to yanzu ka samu ruwa. Sharɗin in baka samu ruwa ba ne zaka yi ta.
To ka samu ruwa, yanzu aikin ta ya tashi. Sai suka ce can fatayi in baka samu ruwa ka yi taimama. Suka ce hakan nan yadda in baka samu ba ka yi taimama, kenan in ka samu ba za ka yi taimama ba, haka ne? Haka ne maganar? To kenan in kana da ita kuma sai ka samu ruwa, to nan ma kuma taimama ba za ta yi aiki ba. Tunda samun ruwa yana hana yin ta, to samun ruwa kuma yana hana ta yin aiki. Samun ruwa yana hana yin ta, samun ruwa yana hana ta yin aiki. Yawwa, shine ka'idar nake so ku gane. Wa qad ihtajja al-jumhur limadhhabi al-hadith as-sabit. Jumhur da suka ci a samun ruwa, a jumhur cewa suka yi samun ruwa yana bata ta ko, sun kafa hujjar su da hadisin tabbaci huwa qauluhu sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhuran ma lam yajid ma. Annabi yake cewa an sanya min ƙasa ta zamanto masallaci in yi ta sallah akan ta. Da fa ba wannan gatan fa inda annabin ku yake yanzu, idan annabin mu yan garin nan misali, annabin mu yanzu yana custom ko yana mana gareji, wallahi in za mu yi azhar sai kowa ya kika mota sai tafi. Eh, amma Ibn Kathir ya ce a da din a gari ɗaya ma akan samu anguwa anguwa ma aka samu nan da annabin su, yanda ka san bulamomi haka, nan da annabin su, can ma da annabin su haka. Eh fa annabawan ga su nan. Shi yasa ai Abdullahi dan Abbas ya ce a dare ɗaya Yahudawa suna kashe annabawan Allah 300 a rana ɗaya. Eh, yawan annabawan yasa ake wa annabawan nan kisan ai. A rana ɗaya suka kashe annabi 300. Kaga wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqq dalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Suna ta kashe annabawan Allah babu abin da annabawa suka musu. Farauta annabawa ake fa. To malam ijil ma kusa na sanya min ƙasa ta zamanto mai tsarki matuƙar ban samu ruwa ba. Kenan matuƙar na samu ruwa yanzu ƙasa ba za ta zamanto mai tsarki gare ni ba. Kenan matuƙar na ban samu ruwa ba zan yi mai taimama. Matuƙar na samu ruwa ba zan yi taimama ba. Shine hujjar jumhuri suke cewa samun ruwa yana lalata ta. Wal hadith muhtamal, malai ya ce kuma kala hadisi muhtamil zai iya ɗaukan wannan fahimtar. Ana gane kuwa? Hadisin zai iya ɗaukan wannan hukuncin. Fa innahu yumkin an yuqalu, zai iya yiwuwa a ce inna qawluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzo da yake cewa ma lam yajidil ma, matuƙar bai samu ruwa ba, yumkin an yufhima min, za a iya fahimta daga wannan yufhama minhu cewa fa idza wajada al ma in qad hazi tahara. Kana da dama ƙasa mai tsarki ce gare ka, ya ce matuƙar baka samu ruwa ba, kenan kana samun ruwa ce mata ta rushe. Za a iya fahimta haka yi. Wartafa'at, ta tashi a aiki. Wa yumkin an yufhamu minhu, kuma zai iya yiwuwa a fahimci abin da hadisin ke nufi shine fa idza wajada al-ma, idan an samu ruwa, ku kalli siyakin hadisin, ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhuran ma lam yajid ma, an sanya min ƙasa ta zamanto mai tsafta, in yi cewa in yi sallah kanta matuƙar ban samu ruwa ba. To shine ma yake cewa zai yiwa kuma a ce idan har na samu ruwa ba zai yiwu in fara ma cewa zan yi taimama ba. Kowane zai ɗauka. Zai yiwu ina da taimama samun ruwa ya ɓata ta, fa illam yajid ma. Zai yiwu ina da taimama in dai ban da taimama zan yi, in dai da ruwa to ba magana in ma fara. Kana ganewa kuwa malam? Kana ganewa? Allah ya sa muna da cewa to. Wal aqwa fi adul jumhur. Malai yake cewa abin da yake karfafan dantsan jumhuri, mun san dantse ai. Wal aqwa, abin da yake karfafan dantsan jumhuri huwa hadisu Abi Sa'id al-Khudri. Shine hadisin ka san ba san dantse ba? Kai ka nuri ne?
Moses.
Eh, Moses to. Ka san Moses ba? Am ko? This am ba? Am. Da haka huwa hadisi Abi Sa'id al-Khudri wa fihi, a cikin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza wajadta al-ma, Annabi ce Abi Sa'id al-Khudri in ka samu ruwa fa amassahu jildika. Manzala ya ce to fa amassahu bijildika, ka shafi fatarka da shi. In ka samu ruwa ka shafi fatarka da shi. Ku gane? Annabi ya ce masa ka yi taimama matuƙar baka samu ruwa ba shekara 10, amma in ka samu ruwa ka shafi fatarka da shi. Zai yiwu lokacin da ma ka samu ruwan annabi ce ka shafi fatarka, zai ma kana taimaka bata karye ba.
Kenan samun ruwa na ka shafi fatar taka ya karya taimama da sai ka shafi fatar ka ruwa kenan. Aminu ba a gane ba ko? Malam fa haka nake so. Annabi ya ce Abi Sa'id al-Khudri, kayi taimama ko shekara 10 ne matuƙar baka samu ruwa ba. Amma fa idza wajadta al-ma'a, amma in har ka samu ruwa to ka shafi fatar ka da shi kenan kai wanka ba? Ko kai alwala ba? Fa masahu basharaka, ka yi wanka ko kai alwala ba? Zai yi yiwa lokacin da ma ka samu ruwan, manzo Allah ya ce in dai ka samu ruwa ka shafi fatar ka, ai zai yi lokacin da zaka samu ruwan kana da to, amma annabi ya ce in dai ka samu ruwa, sharadi ya sa maka kana samun ruwa, kana samun ruwa yawwa, to shine hujjar su dake cewa kana samun ruwa annabi ya ce ka shafa daga tawarware kina. Fal amru mahmulun inda jumhurul mutakallimin. Malai ce wannan hadisin kan magana ta fito a fili. Wannan hadisi ya ɗauki wannan fahimtar a wajen diya daga cikin malamai alal fawr. Malaki cewa a bisa gaggawa kenan kana samun ruwa, kada ka ce to okay dama ina da taimama ta bata ma karye ba, bari bin sai na yi magariba sai na yi isha, in na je gida in yi wanka. Suka ce a'a, kana samun ruwa alfawr yanzu yanzu kai wankan. Kai akwai malaman da suka tsananta fa, suka ce idan ka samu ruwan to ba za ka motsa ba, kamar wasu malaman malikiya. Kawai iya damar da haka shine ka sami na ne mafaka da za ka yi wanka in wanka ne, amma matuƙar ba wanka ba ne, a inda ka samu ruwa nan za ka tsaya, ba a yadda ko kafa ɗaya ƙara ba. Wa in kana aidan qayya tadarraq ilayhi al-ihtimal mutaqaddim fata'ammal hadha. Amma kuma da ce zai yi fa magana mu ta ɗazu na cewa idan ka samu ruwa to ka shafi fatar ka domin yin ibadunka na gaba, ba wai dan alwadan wace maka ba za ta yi ba. In ka samu ruwa baka da taimaka, kai afwan, in ka samu ruwa baka da taimaka to kada ka ce zaka fara yin, zaka ci yin taimaka kuma ka sha fatar ka. Imam ya ce wannan magana ma kuma shi wani hadisi ma zai ƙara ɗauka. Mala kan wannan bai gane ba. Abin da ɗazu kaga muka ce akwai istishabu tayammum, akwai ibtida'u tayammum. Kana da taimama ka samu ruwa, ba ka da taimama kuma sai ka samu ruwa. Aka ce kaga wasu ka ce ibtida, ba kai ta dama yanzu ka samu ruwa to kar ka ce za ka yi taimama, kawai kai alwala. An gane? To sai suka ce a wannan hadisin ma haka, idan har ka samu ruwa dama baka da taimama sai ka samu ruwa, to ka ji tsoron Allah, kada ka ce kuma yanzu ka ci gaba da yin taimama, ka ji tsoron Allah to kai wanka. An gane sanan? Nan ke ibtida'an ba istishab ba. Magana mutum kuma istishab ba ibtida ba. Ya ne wai? An gane? Alhamdulillah. Wa qad hamala ash-shafi'i tasmiyati anna wujud al-ma'i yarfa hadhihi at-tahara an qala. Imam Shafi'i ya miƙa wuya cewa samun ruwa yana ɗauke taimama. Ko da kana da ita, kana samun ruwa to ta lalace. Har ma yake cewa inna tayammum laysa rafi'an lil hadas. Daga cikin malaman yanzu akwai wanda suke da fahimtar Shafi'in nan, kamar Imam Misal Usaimin, wannan shine fahimtar sahabi rasu, cewa mu gane taimama fa ba wai tana ɗauke hadasi ba ne. Istibahatu salat tana baka daman kai sallah ne. Ai laysa muqayyidan litayammum taharatu rafi'atul hadas, ba wai an ce ma idan kai taimama wai ta ɗauke maka janaba ba ne, ba ta ɗauke maka rashin alwala ba ne. Sai dai wa inna ma huwa mubihul lis-salati faqat, ta baka dama ne temporary ne kai sallah, dama ta baka na yin sallah. Ma baqa'ul hadasi, janaba ƙananan, rashin alwala ƙananan. Wannan shi ta shafi. In aka ce janabar ƙananan, ku gane, taimama ta baka dama ka yi sallah ne, rashin alwalar ƙananan, taimama ta baka dama ka yi sallah ne, kenan kana samun ruwa in janaba ne da kai, janaba ta me? Ta dawo. Ta dawo. In ba kai alwala ne yanzu kana samun ruwa, rashin alwala ya me? Ya dawo. Waccan damar da aka baka dama temporary ce dan babu ruwa. An samu ruwa, damar ta rushe. Kun gane wannan shafi? Sai yake cewa wa hadha la ma'ana lahu. Malice amma wannan magana tashi ba ta da ma'ana. Au, ka nutsu da cewa ba ta da ma'ana? Wace kinga? Fa inna Allaha qad sammahu taharatan. Yace saboda Allah ya sanya ta zamanto tahara. Da kan Allah da kanshi ya kira ta da sunan me? Tahara.
Wa qad dhahaba qaumun min ashabi Malik hadha al-mazhabu. Daga cikin Malikiya ma akwai da suka tafi da wannan fahimtar, suka ce inna tayammuma la yarfa'u al-hadas. Suka ce tayammuma ba ta ɗauke hadasi. Mu gane wannan. Tayammuma ba ta ɗauke hadasi. Ba ta ɗauke hadasi. Li'annahu law rafa'ahu lam yanqudu ila al-hadas. Inda a ce taimama ta ɗauke hadasi, in ka kula, in har taimama ta ɗauke hadasi, Malikiya sun yi tuka daura. Ai ba abin da yake ɗauke maka hadasi sai abin da yake karya ɗahara. Yanzu aka ce na yi taimama ta ɗauke min hadasi na, ina da alwala kenan fa. Kenan ba abin da zai karya min alwala sai abin da zai karya min hadasi, sai abin da sai hadasi ba, sai fitsari, bayan gari. Kenan samun ruwa ba zai karya min taimama ba. Eh mana, in janaba ce da ni na yi taimama, to a yanzu yin taimama ta babu abin da zai karya min wannan tsarkin nawa sai fitsari, bayan gari ko ta janabar. In yanzu Malikiya suka yadda da haka, to sun yi tufka a can, sun warware a nan. Shi yasa malai yake cewa li'annahu law rafa'u lam yaqudu ila hadath. Suka ce inda a ce taimama tana ɗauke rashin alwala ko tana ɗauke janaba, to babu abin da zai karya taimama, ba abin da zai karya ta sai hadasi. To shi yasa suka ce ba dama ba ma tsarki bace ita, ballantana a ce ma ba za ta karye dan an samu ruwa ba. To amma kula, shi dan Malikiyin ya ce amma fa Allah ya kira ta da sunan tsarki fa. Kuna ganewa? Mu ci gaba. Wal jawabu, akwai matsala yanzu a maganar ai. Allah ya kira ta da sunan tsarki, haka ne? Malikiya, Shafi'a sun ce ba tsarki bace, dama ake baka na kai ibada. Ko gane ba? Wato abin da nake nufi, Allah ya kira ta da sunan tsarki ba? Su kuma suka ce ba tsarki ba ce. In sun yadda tsarki ce kamar yadda Allah ya faɗa, in har sun yadda, to ba abin da zai ɗauke taimama in na yi ta sai dai sai hadasi. In yana da janaba ne cewa ba abin da zai rusa ta sai me? Sai hadasi. Yanzu wannan an ɗauke ta matsayin tsarki ai. To amma ai Allah kuma cewa tsarki ce. To su kuma suka ce ba tsarki ba ce, an baka dama ne na kai ibada. In kuma an baka dama na kai ibada ne, to yanzu ba hadasi ba ne zai karya ta. Samun ruwa zai karya ta. To yanzu ka kula a maganar Malikiya da suka faɗa, maganar ta ci karo da abin da Allah ya faɗa kan taimama. Allah ya ce tsarki ne, su kuma sun ce ba tsarki ba ne, sun ce istibadu sala ne. Da ba tana baka dama ne kai sallah, ba tsarki bace. Allah ya ce kuma tsarki ce.
Hadisin baya ma wato huran.
Wa duhura, kun gane? To sai malai ya ce to wal jawabu. Akwai rigima yanzu kaga ai. Maganar ta ci karo da maganar Allah da manzo. An sa ana shine anna hadhihi taharati, ita wannan tsarkin, wujudul ma'u fi haqqiha, samun ruwa a haƙƙinta ita taimamar, huwa hadasun khasun biha, hadasi ne a kanta ita kaɗai. Kun gane?
Samun ruwa ya zama hadas.
A kanta ita kaɗai. Eh, ita kaɗai taimamar. Yanzu ita taimamar da kai, samun ruwanka, ita taimamar yanzu ya rusa ta, bai rusa tsarkinka ba kai. Kun gane sanan? Yanzu ita taimamar ce ta rushe. Kuna fahimta na? Bari in ƙara, bari ba ku misali da za ku gane wannan matsalar a fili. A fili. Yanzu a ba ita ce fahimta mafi inganci fa. Mu ɗauki fahimtar wasu malamai wadda suke ganin idan kana wankan janaba kai fitsari bai karya ta. Ina kan wankan janaba na, na yi tsarki, na yi alwala, na fara, sai na fitsari. Sai suka ce in ci gaba, wankan bai rushe ba. Dr. Mustapha Murad shi kuma ya ce a'a, to na ga duk cikin wankan janaba akwai alwala. Kun yarda? Idan kana alwala sai kai fitsari, har nan ku ta rushe. To ya kuma za a ce kana wani abin da yake mai gurbin alwala da sama ma sama da alwala kuma kai fitsari a ce bai rushe ba? Shi yasa nace kun ga magana fi inganci ne tana rushewa, to mu ɗauki waccan maganar wadda ita ce ake cewa bata rushe ba. Su ma sai aka ce da aka musu wannan bayanin cewa ai to da alwala a cikinta da kaza da kaza da kaza tsarki ce, suka ce a'a, shi fitsarin naka karan kansa, fitsarin naka akan janabar taka yake da matsala, ba akan wankanka ba. Kenan in dai akan janabar tawa yake da yake fitsarin nawa, ai yanzu ina wankan mene? Kun yadda wankan janaba nake yi? Ina so in kawar da mene? Janaba ba? Janaban da take kaina kuma ina jisa ce ai. To sai na fitsari.
Yanzu fitsarin kan janaba da yake hawa kenan, lokacin da na ci gaba da wanka na, na zo na gama wanka na, yanzu na kawar da najisar janaba ba, to tare da fitsarin da yake kai ta janaba sun tafi tare. Malami bai gane ba. Kenan kaga fitsarin baya kan wankan ka ko? Kenan wankan yana tafiya, tunda wanka yana tafiyar da janaba, yana tafiyar da janaba ne. Kuna ganewa kuwa? Fahimtar su kenan. To shine a nan ma sai suke cewa ita taimama hadasin samun ruwan hadasi ne akan ta ita, bayanal ma'u yanquduha, ruwa yana warware ta ne, ita taimamar yake warwarewa. Wattafaqa alqa'iluna bi anna wujudal ma'i yanquduha, dukkan malamai sun ittifaqi cewa samun ruwa na warware ta, ala annahu yanquduha qabla shuru'i fi salati. Amma suka ce duk da haka yana warware ta ne idan kamun ka shiga ka fara sallah. In ka shiga ka fara sallah kenan sai aka kawo maka ruwa, zaka ci gaba kenan. Mun gwada nan matsala ta faru. Abin da zai warware maka ibada a wajen sallah, a cikin sallah ma ya kamata ya warware ta yi. Misali ina da alwala sai na tusa yanzu kafin na fara sallah, alwala ta rushe ko bata rushe ba? Ina cikin sallah sai na tusa, alwala ta rushe ko bata rushe ba? Me ya bambanta abin da ne a cikin sallah da wajen sallah? Babu ba? Tusa tusa ne ba? Ta rusa alwala a wajen sallah, ta rusa alwala? To yanzu kuma suna sai suka ce amma sun yadda samun ruwa kamun ka fara sallah taimaka ta rushe, amma bayan ka fara sallah sai ka sa aka kawo maka ruwa a jarka aka aje a gabanka, taimaka bata rushe ba, ka ci gaba. Akwai cin karo ko babu? Shi yasa yake cewa wa ba'da salati, kuma bayan ka gama sallah aka ruwa ta rushe. Magana uku yayi. Kamun ka fara sallah ka samu ruwa, taimama ta rushe. Kana cikin sallah ka samu ruwa, taimama bata rushe ba. Bayan ka gama sallah ka samu ruwa da wani taimamar, taimama ta rushe. Magana uku ne ba? Biyu taimama ta rushe, ɗaya taimama bata rushe ba. To malai shi sai yake cewa a nan waqtalafu hal yanquduha ruhi fil ma'i. Shin abin da yanzu wai ake targima akan shi samun ruwan nan, wai shin yana wuro taimama ne ruhi fi salati, giftawar ruwan a cikin sa, giftawarsa a cikin sallarsa, ruwan ne gifta maka a cikin sallah. Fa dhahaba Malik da Shafi'i wa Dawud az-Zahiri ila annahu la yanqudu taharatu fi salati. Yace a'a, idan kana cikin sallah aka maka ruwa, kawai sai ga ruwa an zo an bijirar da shi gaban ka amma kana cikin sallah, suka ce a sai ba ta rushe ba, kawai ka ci gaba. Wa dhahaba Abu Hanifa, Ahmad wa ghairihima. Abu Hanifa suka tafi akan cewa ila annahu yanqudu tahara, samu in dai har a wajen sallah samu ruwa zai rusa taimama, to in dai kun ce samun ruwa hadasi ne akan taimama, to a cikin sallah me bambanta samun ruwa an kana sallah kamun kai sallama aka ruwa sallah gaba ɗaya ta rushe? Wani fi kama da hankali? Magana na biyu. In dai har mun yarda cewa hadasi ce fa a fahimtar su, Allah ya sa mun gane. Malaki cewa fi salati wa hum ahfazu lil asli. Kun gani? Malaci wannan magana tasu ta fi kiyaye asalin maganar da ake kai akan samun ruwa yana rushe taimama. An gane yayi? Suka ce in dai har a wajen sallah zai rusa ta, to a cikin sallah ma ya rusa ta kawai. A tafai ɗaya. Kara zai ana cewa wani waje zai yi aiki, wani waje ba zai aiki ba, ya zama yi kamar tufka da ra'ayi ko? لأنه أمر غير مناسب للشرع أن يوجد شيء واحد لا ينقض الطهارة في الصلاة وينقضها في غير الصلاة. Kuma na karatun nan? Anan ba ina fasara bai. Malaci saboda wani abu ne bai dace da shari'ar musulunci ba. A ce ga nan wani abu za ka yi shi a wajen sallah zai rusa maka tsarkinka, amma a cikin sallah ba zai rusa ma tsarkinka ba. Yace wannan abin ya saba shari'ar musulunci ma. Wace irin shari'a ce wannan? A ce a wajen sallah zai rusa tsarkin, amma a cikin sallah ba zai rusa tsarkin ba. Kamar kai ne fa a ce a wajen sallah an kai tusa a lokacin warware, a cikin sallah dan kai tusa ka ci gaba da sallah. Wajen shari'a ce wannan? Malaci ya saba shari'ar musulunci a wannan maganar ai. In dai hadasi ya ɗauke shi hadasi flat rate kawai. In ba hadasi ba ne to bashi kan cewa a wajen sallah da cikin sallah samun ruwa baya karya alwala, kawai bashi haka. Eh, in mun ce hadasi ne ya zama ciki da waje, in mun ce ba hadasi ya zama ciki da waje. بمثل هذا شنعوا على مذهب أبو حنيفة فيما يراه أن من ضحك في الصلاة ينقض الوضوء. Malaci wannan ne yasa ma suka aibata mazhabar Annabi Abu Hanifa cewa yana ganin wanda ya dariya a cikin sallah yana warware sallah.
Ma anna mustani fi dhalika ila asari fata'ammal hadhihi al-mas'ala. Malik duk da kuma ya jingina wannan abin zuwa ga wani asar. Jumhur sun tafi akan cewa at-tabassum la yanqudu sala, ad-dahik la yanqudu sala, amma al-qahqatu yanqudu sala. To shi Abu Hanifa sai ya ce a dariya ma shi in kai haka yanzu dariya na yi, murmushi shine ya kan dariya. To wannan dariya ce shi ya kare sallah kawai ko da ba ta da sauti. To suka ce
Ya lalata sallah ko alwala? A nan wudu ya sa. Nan wudu.
Wa bimithli hadha shannu ala madhhab Hanifa fi ma yarahu min anna ad-dahik fi salati ne.
Bis salati.
Eh mana.
Yan gudun wudu.
Eh mana. Oh eh, dariya a cikin sallah tana warware ma alwala ya ce shi. Eh.
Amma ba sallah.
Eh, tana warware alwala, tana warware duka. Ma an a amma hujjar safa a barin fahimtar da ku, kar ku tafi da abin haka. Hujjar sa ya ce duk lokacin da mutum yake dariya wani abu zai iya fita a jikinsa bai sani ba na iska. Yace shi yasa a bar shi a dan da ka zo kai sallah kana tunanin kan alhali ba ka da shi, wanda ka sake kawai. Ma annahu mustanidun fi dhalika ila al-athar, duk da ya jingina wannan magana tashi zuwa ga wani asar, fa ta'ammal hadhihi al-mas'ala fa innaha bayyina. Ma da cika me matsayin sa? Ba rusa taimama kenan. Da ka yadda in ka samu ruwa a kafin ka fara sallah taimaka tana nan, hakan nan in kana cikin sallah ka samu taimaka ita ma tana nan kawai ka ci gaba da taimaka sallar ka. Allah ya sa mun gane. Maliki cewa wala hujjata fi zawahir lati yaramu al-ihtijaj biha li hadha al-mazhab. Maliki cewa babu hujja a zahiri wanda za a gwama wa hujjojin wannan mazhabin baya na Malikiya, wala tubdilu a'malakum. Gashi kuma Allah yana cewa idan kuka fara aiki kar ku bata. Yanzu idan ka fara sallah Allah ya ce kar ka bata sallar ka. To yanzu kawai idan ka samu ruwa shikenan sai ka bata sallah? Ai ba wani abu ba ne bata maka sallah, yanzu kai ka bata sallar ai. Idan yanzu iska ta zo na yi tusa, me bata min sallar? Tusa. Nayi fitsari, me bata min sallar? Amma sai na ga ruwa sai na bar sallar, yanzu wa ya bata sallar? Ni na bata sallar. Gashi Allah ya ce kuma mu kar mu bata sallar mu. Fa inna hadha lam yubtil salatu bi iradatihi. Maliki sadaka wannan bai bata sallah da nufin sa, wa inna ma abtalaha darwil ma'u kama law ahdasa. Maliki ce a malikiya suna ganin wai giftawa ruwan a gaban ka ne bata maka sallah kaman kai hadasi ne. To ta ya za a ce giftawa ruwa ya rusa maka sallah kaman kai hadasi bayan ba hadasi kai ba? Yanzu mu bar duk wannan maganar, mu koma hujjan malikiya na baya da makaranta satin da ya wuce. Malikiya sun ce taimama tana maye gurbin alwala ne. Kun yarda? Mun yi mana last week. Malikiya sun ce taimama tana maye gurbin alwala ba? In dai mun yarda taimama tana maye gurbin alwala exactly 100%, kenan babu abin da zai rusa taimama sai abin da ya rusa a cikin sallah da wajen sallah. Yawwa, kina abin da zai rusa alwala a wajen sallah shi zai rusa alwala a cikin sallah, shi zai rusa taimama a wajen sallah, shi zai rusa taimama a cikin sallah. Shi sama da yake cewa mu koma al'aslu fatab haza shamun bayyin. In ka koma baya za ka gane malikiya sai tufka a can, ga sun warware a nan maliki, amma ka ɗauki maganar Imam Ahmad sai hankalinka ya kwanta. Mu ƙara shi. Fil ashiya allati hadhihi taharatu shartun fi sihhatiha aw fi istibabiha fi istibahatiha. Abubuwan da wannan tsarkin yake zama sharadi wajen ingantuwarta ko kuma suke baka take baka dama ka yi su a ibada. Wattafaqa al-jumhur ala anna al-af'al allati hadhihi taharatu shartun fi sihhatiha. Jumhur sun yi ittifaqi kan cewa abubuwan da wannan tsarkin yake zama sharadi wajen ingantuwarsa ila af'al allati al-wudu'u shartun fi sihhatiha. Kun ji? Malikiya kun ji ba? Abubuwan da wannan tsarin tsari shi yake zama sharadi wajen ingantuwarta su ne dai the same abubuwan da al-af'al allati al-wudu'u shartun fi sihhatiha. Su ne dai abubuwan da alwala take buƙata sharadi kamar alwala ta inganta. In aka ce abubuwan da suke inganta alwala su suke inganta taimama, kenan taimama tana mai gurbin? Yanzu kun kula maganar nan ta baya ta rushe ma? Minas salat fi siyata minas salati wa masul mushaf wa ghairi zalik. Malai ce yadda ka san kai alwala za ka yi sallah, inda ka san kai alwala za ka taɓa qur'ani, to haka in kai alwala za in kai taimama za ka yi sallah, in kai taimama za ka taɓa qur'ani. Waqtalafu hal yustabahu biha akthar min salatin wahida faqat. Amma malamai sun yi saɓani, shin wai idan kai taimama za ka iya yin wata sallah sama da ɗaya? Fa jumhur madhhabu Malik, wannan ka mana yara muke ji ai. Fa mashhur ko wai ba za ka yi taimama ba ka yi sallah biyu da taimama ɗaya ba. Fa mashhur madhhabu Malik, abin da ya fi shahara a mazhabin Imam Malik, annahu la yustabahu biha salatani mafruḍatani abadan. Bai halatta ko kaɗan ka yi sallah farilla guda biyu da taimama guda ɗaya. Waye zai gaya mun hujjas? Ha ba abu a fili?
Karatun sati biyu ne.
Qumtum ila salati.
A'a, babu, ba wannan ba ne.
La salata.
Haba.
Saboda dama take bayarwa.
A'a, talabul ma. Mun karanta sati biyu da ya ce Malikiya suka ce duk lokacin da aka sallah ya kane ruwa. Kun tuna?
Na'am, haka ne.
Sun ce duk sallah sai ka nemi ruwa. In na yi azhar, to yanzu yawa iya ta azhar ce. La'asar zan fita neman ruwa ne fresh kawai sabo. Fita neman ruwan kadai in ina fita neman, ai tsammanin zan samu ne. Tsammanin samu ya rusa ta. Da haka kenan ban samu ba, in sake wuta. Tunda fita neman da na yi tsammanin zan samu ruwa ya rusa wannan, to zan sake wata ma kenan. Kaga ba zan yi farilla biyu da ce ma ɗaya ba. Wal mashhur anhu annahu idza kanat ihda salatayn fardan, amma abin da ya fi shahara daga Maliku shi idan ya zama ɗaya daga cikin salloli guda biyun farilla ce, wal ukhra naflan, ɗaya kuma nafila ce, annahu idza qaddama al fardu jama'a bainahuma. In kayi farillan a farko to ya halatta kai nafila a bayanta. Wa in qaddama naflu, amma in ka kuskura ka fara yin tahiyatul masjid, lam yajma'a bainahuma, to tayammar yanzu ta tafi da tahiyatul masjid, sai ka sake wata ma domin yin sallar farilla.
Allah ya take
Eh fa sallah eh zaka iya kai guda biyu, amma da sharadin kai farilla kai nafila a bayanta. Farilla ce a farko, amma in ka fara yin nafila to ta rusa taimamar, ba za ka yi farilla da ita a bayanta ba. Yanzu kula akwai wani cin karo da juna. Me ya bambanta farilla a farkon sallah da a bayan sallah? An yi farilla an yi nafila, an yi nafila an yi farilla, ya ce ba zai yi ba.
Za ka yi sallar la'asar ne kuma kana
Na ma laifin su ce.
Eh fa to ya ce ba zai yi ba.
Na ma laifin su ce ka fita daga cikin masallaci.
Eh to wa dhahaba Abu Hanifa ila annahu yajuzu al-jam'u bayna as-salawati al-mafruḍati bi tayammun wahid. Abu Hanifa ya ce a ya halatta in dai jam'u taqdim ko ta'khir zaka yi, ka hada azhar da la'asar, ka hada magariba da isha, ya ce a ya halatta ka hada salli farillai guda biyu da suke tarayya akan lokaci guda, ka hada suka yi su azhar, la'asar, magariba, ya ce ya halatta. Wa aslu hadha al-khilaf huwa, malai ce abin da ya kawo wannan saɓani shine halitta yammum yajibu li kulli salatin amla. Shin wai tayammuma tana wajabta ga kowace sallah ne ko a'a? Illa min qabli zahiril ayati kama taqaddama. Malai cewa imma ko dai min qabli zahiril ayati kama taqaddama, ko dai mu ce in muka kalli ayar, in muka ce iza qumtum ila salati faghsilu, in kun tashi dole za ku yi sallah, dole sai kun yi alwala, kenan ka tashi dole za ka yi sallan ma dole sai ka sake taimama in dai taimama kai dazu. Ba gane ba ko? Ba gane ba. Yawwa. Wa in ma min qibali wujubi tikrari talab, ko kuma a ce a'a dole sai ka sake nema. In dai dole sai ka sake nema to kenan ce bai ta rushe, tun daga shi ka fita nema, kenan dole ka sake taimama. Wa in ma min kilaihima, ko kuma a ce a'a saboda tashin ka da kuma neman ruwa a tare. Allah ya sa mun gane. Da haka ya halatta, amma magana fi inganci kai taimama da kai in kai taimama tun asuba, matuƙar baka samu ruwa ba kai sallah har isha da shi, farallai da nafila duka ya halatta. Tana mai gurbin alwala ne.